Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road. Suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana: ittaqu dhanna fa inna dhanna akzabal hadith. Allah ya ce ku ji tsoron zargi ko ku ji tsoron zato. Zato shine wato zance ne na ƙarya. Kuma nassin Alƙur'ani ƙarara ya gaya mana: wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka furta abin da baka da ilimi a cikinsa. Ka je ka dinga maganganun abin da ba da kai aka yi ba, ba a gabanka aka yi ba, ba ka nan aka yi, har ma wani ya rantse ya ce ya ji wai wai wai. Zancen mutanen yanzu kenan. Ba ka nan aka yi. Shi sa manzo Allah nan ya ce mana ku ji tsoron zato, ko na hane ku da zato, domin zato shine zancen ƙarya. Nassin Alƙur'ani kuma ya gaya mana: wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka furta abin da baka da ilimi a kansa. Dalili, inna sam'a Kasancewa dai ji wal basara da gani, kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Waɗannan gaba ɗayansu Allah zai tambaye su ranar alkiyama. Idan harshe yana ƙarya, to ba shi zai ba, in an tambaye ba shi zai ba da amsa ba. Kunnen za a tambaya kaji, da kansa zai ba da amsa. Idan za a tambaya ka gani, da kansa zai ba da amsa. Saboda haka duk abin da kuka gani kuka ji, Allah zai tambaye ku akai.
Malam, duk abin da mutum ya ji ko ya gani sai an tambaye shi ranar gobe kiyama.
Kwarai da gaske, duk abin da ɗan adam ya ji ko ya gani, Allah zai tambaye shi akai.
Allah ya kuɓutar da mu.
Sai ku rage kalle-kallen waya da duba-duban abin da bai kamata ba. Gara ma da kai tambayar, saboda kai ne ɗan midiya masu Facebook. Duk abin da ka gani kai comment ba ka nan, sai ka wani ma ya haɗa da rantsuwa, wani kuma ya ma a ce ya ƙara turawa ce eh haka ne abin da aka yi, baka sani ba, baka nan, sai ka zama abin zargi. Don haka wajibinmu ne kowannen mai riƙe wata hujja da zai riƙe kare kansa, da zai riƙa ya kare kansa a gaban Ubangiji.
Wannan gaskiya ne.
Ina fatan an gane. Akwai mai tambaya? Wannan hadisi an ce rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim su suka rawaito shi.
Na'am, ya Sheikh, kamar kiɗe-kiɗe kenan marasa amfani?
Eh to, kamar kaɗe-kaɗe marasa amfani, dan akwai kaɗe-kaɗe marasa amfani.
Na'am.
Malaman shari'a a dunkule ba su yi kiɗa hukunci ba, domin shi kiɗa wani abu ne kurma.
Na'am, na'am.
Sai an ji abin da ake furtawa a kiɗan shine sai ya zama hukunci.
Na'am.
Misali, ana kiɗa ana ashar, kiɗan da ashar duk sun zama haram. Ana kiɗa ana zambo, kiɗan da zambon sun zama haram domin ba kyau zambo. A'a, ana kiɗa ana kalamul ƙabihi, ma'ana kalaman batsa.
Na'am, na'am.
To shi ma kiɗan da shi ɗin duk an tattara su an musu hukunci ɗaya. Amma misali zan baka, sai ana kiɗa ana la ilaha illallah, ana zikiri.
Na'am.
To wanne zaka ware, wanne zaka cire? Shi ma kiɗan zikirin yake.
Akbar.
Yawwa, saboda haka kiɗa shi baya mar hukunci.
Na'am.
Sai an ji me ya ƙunso. Abin da ya ƙunso shi yake haɗawa da shi, ya jefa shi hannun dama ko ya jefa shi hannun hagu.
Na'am.
Sannan ina so mu gane Allah subhanahu wa ta'ala ba wani abu da za ka yi masa na dabara ka ɓoye, domin shi ika kuma ka sani ko mala'iku ba sa kallon abin da yake cikin zuciya, amma Allah ya kira kansa innahu alimun bi zati sudur.
Na'am, na'am.
Shi ya san menene a cikin ƙirjinka, ma'ana a cikin zuciyarka, abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, in ma ka bayyana, in ma baka bayyana ba, Allah ya sani. Shi sa Allah ya tashi alkiyama, ba wanda za a yi hisabi ko alkiyama ta tsaya wani abin halitta bai bayyana a filin mahashar ba.
Na'am.
Sai kowa ya zo.
Allah.
Tun daga kan Annabi Adamu har izuwa kan ƙarshen halitta. Allah zai tattara kowa. Shine ai yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Allah ya kira alkiyama da sunaye da yawa saboda ranar shine wani conference, wata haɗuwa ce, wani gazarin ne da ba a taɓa samun irinsa ba. Saboda haka wajibin kowane bawa ne isan me zai riƙa ije gaban Allah da shi.
Akbar.
Sai ka ce wadda nake auren wata 'yar gidan wani sahabi, irin cin mutuncin da mutanen da suke mun, cin mutunci na yau daban na gobe daban, irin cin mutuncin da mahaifiyar Jidda ta min yau, wallahi ko mahaifinta bai taɓa min irin wannan cin mutuncin ba. A cikin bayanar jama'a ki rinka zagi na, kina cin mun mutunci. Ni da matata wai ba dama in ganta, ba dama in zauna kusa da matata.
Kai haƙuri Jamilu, ba na hankalinka nan ka nutsu.
Kawai ki ƙyale ni umma, ba su san cewa ni Jidda nake tausayi ba, saboda na san irin kishinta, na san halinta. Ni zan iya controlling kishina, amma ita wallahi ba za ta iya ba. Saboda ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Kur'ani, ina zikiri, na tabbata duk halin da na shiga zan iya controlling kaina. To ko gani suke wai idan na rabu da Jiddan nan mutuwa zan yi ne?
Haba yaya, ina wane Jidda?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamilu, Me yake faruwa ne?
Na ma ba. Daga asibiti nake ne.
A'a, ni na san kana da haƙuri. Amma ka rabu da wato fushin wanda ya yi haƙuri, haƙuri ya masa yawa. Na san idan yaron nan ya fushi, to abin ba zai kyau ba. In ji dai a asibitin ba wata matsala ko?
Wallahi Abba, banda na bar gurin, da na tsaya a gurin, labarin da za a kawo muku ba wannan ba mai daɗi ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah dai, tunda dai ba za mu ji wani abu na tashin hankali ba, zo nan ka zauna in ji. Me yake faruwa? Me ya faru? Amal, je ki kawo masa ruwa mai sanyi a cikin firij. Maza maza. Ko lemu za ta kawo maka?
A Abba, ita ta kawo ruwan sanyi, ni kuma in kawo mishi lemu.
Waɗannan yaran.
Umma, ba maganar wasa ba ne fa wannan. Serious magana ce. Wallahi matsala ce babba.
A'a. Me ya faru wai?
Ba don likita ya ce mishi ya fita ba. Baya ma da intention na barin ɗakin nan. Shi yanayin da Jidda ma take ciki, wallahi Prof bai dame shi ba. Ya zo nan kawai ya jinga mana tsawa, kamar wani da hankali bai ishe shi ba.
Ba damuwa. I will go to the house. Zan je a yi ta ta ƙare yau.
Dad, me za ka yi kuma a can?
No, don't worry. Whatever I'm going to do will be in your interests. Karki damu.
Dad, please, you should take it easy.
Keep quiet there. Ke komai sai kin sa baki.
To ga wannan kici ni ma na ci. It's very nice.
Thank you, Dad.
Bari in je sai na dawo.
Okay, sir.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida. Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nake zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Alfarmar da nake nema, ka ƙyale ni in aiwatar da wani hukunci guda ɗaya.
Menene za ka aiwatar, Jamilu?
Ka amince min in saki Jidda.
Saki kuma?
Wallahi Abba, gwanda ma ka bari ya sake ta. Maybe wannan abin da zai yi shine zai huce haushin da aka masa.
Ina ma ni zan iya ba da shawara.
Kai, Amal. Abin da nake so da ku, ba fa na ce ku zauna a gurin nan wai don ku ji me ake yi ba ne, a'a, don ku sami ilimin rayuwa, tunda kuma wata rana gidan wani za ku, aure za ku. Shi ne dalili, in ba haka ba ba za ku zauna a nan muna magana kuna sa mana baki ba. Ku ja baki ku yi min shiru. Abin da nake so ka gane shi ne, kai ba yaro ba ne yanzu, kuma kai ba jahili ba ne, kuma Jidda matarka ce. Don haka duk wani hukunci na aure na gidanka yana hannunka. Shi saki, Allah ya gaya mana at-talaqu marratani. Ana iya saki ɗaya a dawo, ana iya saki biyu a dawo, saki uku ne Alƙur'ani ya ce hatta tankiha zawjan ghayrahu. Saboda haka ni ba zan iya ce ma me ya kamata kai a gidanka ba. Dama duka tana hannunka, Jamilu.
Abba, ka dai haƙuri ka amince min in sake ta.
A'a, ni fa ba zan buɗe baki in ce maka ka saki matarka ba. A matsayina na ubanka ba zan yi haka ba. Amma yanzu ina tambaya ka. Idan yau ba ni da rai, waye zai maka hukunci a cikin gidanka? Babu. Saboda haka kai ne shugaban gidanka, kai ne gida yake hannunka, kai ne in charge, kai ne saki da zama yake hannunka. Don haka ni shawarata shine in ma ku zauna lafiya, in ma ku rabu cikin aminci. Wannan kawai shine.
Ni wallahi maganar sakin nan ma ba na son ta kwata-kwata.
Umma, ai in dai ko za a bari in ci gaba da zama da Jidda, to wata rana kawai sai dai ki ji ina turu.
Kai, ku tashi ku ban guri, ku tashi.
To Allah ya kyauta. Idan har zan ji ka a turo Jamilu, wanda in baka kai amfani da hankalinka.
Inna a'tainakal kausar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shaniyaka huwal abtar.
Ni da gaskiya umma har yanzu da kwai haddata saboda ni har na kai sabba fa.
Haba Fatima, ba tare da ke muka dawo ba ko kin manta ne?
Ko dai dan mama kika dawo?
A'a, ni ma ai na wuce.
Excuse? Gafara ku dai.
Subhanallah.
Salama.
Haba Bulus. Yaya haka kawai zaka shigo cikin gidan mutane ba sallama? This is unfair ai.
To ai ni wajen ku ne na zo, wanne izini kuma kuke son nema?
Na my house? Na me get house?
Ba na yi sallama ba, Debo?
Ai ba sallama za ka yi ba. Izini za ka nema kamun ka shigo nan.
Debo, daga zuwa na kuma?
See, stop calling me Debo. My name is Zainab. Ko ka kira ni hakan nan, ko kurin kai shiru.
Ni wajen Ruth ne na zo, ba wajen ki ba.
Uncle, sunana Fatima yanzu.
What?
Yes, sir. That is the name I choose for myself and it shall remain the same.
Hey! Wonders shall never end.
Kin ƙara komawa yi sallah kuma?
Eh. Kai dai yanzu ka je waje can, zan zo in same ka.
Ai Uncle Bruce baƙonmu ne. Sannan kuma ga yarsa cikin gidan. Ina Malama Rabi'a ta je ta kawo musu abinci mana. Uncle Bruce da suka baka tsaye haka ka tsaya ka zauna mana.
To, kin ji da kunenki. Wanda ma shi ba mu haɗa wani jini da shi ba. Gashi nan ya min marab, ya marabce ni kuma zai bani abinci. Shine kina yi min haka. Fatima, wait for me. Idan na gama, I want to see you. I want to talk to you.
Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda. Jamilu, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda. Na nisa, na toshe kunne na, wanje ma ku bar kirana, ina gun Jidda. Jamilu, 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 Jamilu. Jamilu, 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 Jamilu. Jamilu, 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 Jidda, Jamilu, Jamilu, Jamilu.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Prof, barka da zuwa.
Barka dai.
Amma ta Hausa suka ce wai ka iya noma. Kai ku bashi ruwa ya wanke hannu. Bismillah.
No, I don't do this. Ai rabona da in wanke hannu in ci abinci tun da na tafi yin first degree a ƙasar waje. I no longer do this. You'd rather get me a dining table or a side stool to eat food. I can't do this. Ka nemi fork da knife. Ka gane? Da su nake amfani.
Kai, Prof kenan. To ai ba komai.
So, ku ci gaba da cin abincin ku. I'll be there. Zan jira ku.
A'a, kusa ai mun gama ma ko? Ai ka zo a daidai. Bismillah, ɗauke a ba mu guri.
Kai, ina nan ina sane da kai. Ka ɗauka abin da kai min na manta? Ban manta ba. Ina nan zan ɗau mataki a kanka. I'm just waiting for the right time.
Prof, ai haƙuri. Kai, Abu Darda, ƙara ba shi haƙuri.
Ka yi haƙuri, a yafe mini.
Ah, haka damu. Ina nan da mataki na da zan ɗauka. Lokaci nake jira kawai.
Ka yi haƙuri, Professor, ai kai babba ne. Babba aka sani da haƙuri. Kuma Allah yana tare da mai haƙuri.
Shikenan. Kamar yadda ka faɗa, ƙarami ne shi. You're not my match. So ba zan tsaya ma wani jayayya da kai ba. But I have to warn you. Ka kiyaye. Duk lokacin da ka ga mutum babba, a dignitary, do not carry him and put him on your shoulder. Ka ji ko?
Na ji, a yi haƙuri.
Shikenan, kar a sake, ya wuce. Ku ba mu guri. Kabiru, bismillah, ku ba mu guri. To waɗannan kwanukan fa sai a zo a ɗauke ko? Bismillahirrahmanirrahim.
Na ba sai ka tashi ba, Haka san wani abu ne?
A ba komai, ba komai. A'a.
Shi me haka? How can you sit down with almajirai kana cin abinci on the floor? Haba.
Ba komai. Ai wannan ba na abu ba ne, ita jama'a ai rahama ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci tare da sahabbansa. Yayin da kuke saka hannu wannan ya kai baki, kowa da irin tasa albarkar.
Ka gani? You need to understand something. Idan ka je ka nemo important personalities idan ka kuka ci abinci tare is fine. Amma ba wa'annan almajiran ba. Look at them.
To ai baka san gobe ya za su zama ba ai.
Yauwa, ni yaya jiya mun yi magana akan data da na ce za ka mun bayani a kai, kuma ka manta.
E3 data, idan ka je Play Store kana yin searching za ka ganta, ya kai downloading ka ci gaba da amfani.
Amma datan tana da kyau? Ok.
Ba a magana.
E3 data.
E3 data.
Eh, to masha Allah.
To saboda haka cin abinci da almajirai wannan ba komai ba ne, Professor.
Naji. Back to maganan da ya kawo ni. Where is Jamilu?
Jamilu yana cikin gida, tun da ya zo na ga ya kwanta yana ta bacci kamar ma dai ba shi da lafiya.
A'a, tsohon makiri ya san dai abin da ya aikata.
He's a hypocrite. Ya san laifin da yi. Let's go in.
To mu je cikin gidan.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka ɓasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Kai, ni fa tun ɗazu mai gidana sai kira na yake wai yana so ya je ya ce faɗan sallah. Ci mishi bari a ga watan nan tukunna mana.
Wai wani wata ke magana akai, yar uwa?
Ba yar uwa, dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah?
In dai watan sallah nake, kira shi kice kawai ya ci gaba da muku cefane. Saboda an riga da an ga wata.
An ga wata?
Kwarai kuwa da gaske. In har kuna tantama, kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi.
Jama'a, network ɗina ya ƙi.
Amma ke yar uwa, da wani data kike amfani ne?
Da ASB Data nake amfani. ASB Data? Kwarai kuwa da gaske, ASB Data ɗaya tamkar da dubu.
Wai yaya?
Maza je ka siya mana kayan abinci, an ga wata.
An ga wata. Alhamdulillah.
Wallahi an ga wata.
ASB Data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa, sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa. Ana yin registration na NECO, JAMB da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB Data akan Play Store ɗin wayoyinku da kuma App Store. Na gode.
Uncle Bulus, ai ina jikin masallaci kusa da gida sai na hango shigowar ka. To shine sai na biyo ka.
Sai ka ce gidansa ba.
Ai na ce gafara dai mana, na yi salama mana.
Ai sallamar sai da ka shigo cikin gida ka yi.
To ba kun sani ba, na ce na zo ba, ba na taba zuwa ba.
Uncle Bulus, a ƙa'idar tsarin addinin Musulunci, idan ka zo ka yi sallama aka amsa maka, to wannan sallamar ba ita ce izinin shiga ba. Sai an nemi waye kai, waye sunanka, ka faɗi sunanka, sannan sai a maka izini ka shigo, ko kuma a maka izini ka koma, ba za a samu ganin ka ba. Wannan ita ce ƙa'idar addinin Musulunci.
Ko da your own blood brother shi ma sai kun ba shi izini?
Haka ne. Shi ne a kalmar Turanci da kuke cewa privacy.
Okay, good. Now, ina son ga Ruth, za mu yi magana.
No, sunanta Fatima.
To ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta ko ni na haife ta?
A Zainab, ba za ki hana shi ga Fatima ba, domin kawunta ne fa. Ya ba shi dama ya je ya zauna da ita.
Malam.
Ba komai Malama Rabi, ba abin da zai faru.
Jiki ya yi kyau. Ina ganin Hajiya yau za mu sallame ku.
Are you sure she's okay and fit to go home?
Yes, of course. Amma akwai wasu magungunan da za mu rubuta muku, in ya so in ta je gida sai ta ci gaba da shan su.
Okay, doctor.
Jidda.
Na'am.
Ya jikin?
Jiki da sauƙi.
Kin tabbata duk abubuwan da kika ce min kina ji yanzu ba kya ji?
Ba komai.
Eh, sai Allah ya sauke, kin ji?
Amin ya Allah. Amin, na gode.
Wednesday za ku dawo for follow up. Amma idan kun ji wani abu before ranar, kawai ku dawo. Ku yi bayani.
To shikenan.
Allah ya bata lafiya.
Amin. Amin. Yawwa, na gode.
To ai shi kenan, tun da already an riga an ce an sallame mu, we should get ready and be going home.
To da kin sani tun wuri kin tafi gida, tunda na ga ba san jinin kike ba.
Anti Jidda, amma dai kin san zama asibiti ai bai da daɗi. Rana 3 ban wanka ba.
Ni dai yanzu magana ɗaya nake da ita.
Ka game da mai fa?
To, a cikin abu biyu za a yi abu ɗaya, abin da muka yi deciding kenan. Idan zai ƙara aure, to lallai sai dai ya ba wa 'yata takardarta. Amma kuma idan har ba zai ƙara aure ba, za su zauna lafiya da Jidda. Ba tashin hankali.
To, wannan magana kai Jamilu gare ka magana ka ce.
A hakikanin gaskiya Abba, ba zan iya yin rantsuwa akan cewa ba zan ƙara aure ba, saboda ban san ya rayuwata za ta kasance a gaba ba.
Gaskiya ne.
You mean you cannot take an oath?
I'm sorry, Daddy. Wallahi ba zan iya rantsuwa ba. Saboda ai a tsawon rayuwar da muka yi tare da Jidda ban taɓa tunanin cewa zan ƙara aure ba har sai lokacin da muka haɗu da ita Fatima.
Fatima. Who is Fatima? Sheikh, can you explain? Somebody should tell me wace ce Fatima?
In dai Fatima da na sani ce, akwai wata yarinya Fatima da ta musulunta kuma ta haɗu da jarrabawa, kuma cikin ikon Allah dai har ta ƙara fita daga cikin addinin musulunci saboda halin da ta samu kanta. To daga baya kuma dai ta dawo, ake ƙoƙarin ya za a in ta da addinin musulunci za su yi maganar aure. Wannan shine maganar da na sani in dai Fatima ce ko?
Ƙwarai da gaske ita ce.
Yanzu akan haka kike kenan.
Gaskiya sai dai idan ita ce ta ce ba za ta aure ni ba, to ba da zan yi sai in haƙura.
Good. Shikenan. Sheikh.
Professor.
Ina so kai mun abu ɗaya.
Kamar me fa?
Nemo takarda. Mu bashi.
Me za da takarda?
Ya ki rubuta saki. That's my stand. Yata is leaving his house. Ya je ya zauna da Fatima.
Kai, me kuke a wannan wajen? Kun san abin da kuke ba kyau, haramun ne?
Ya haƙuri Umma. Wallahi Umma mata ce daɗin ji ne da ita.
Dalla ku wuce. Ku kama gabanku.
Ba komai. Profesa, tun da ka riga ka faɗa masa yadda kake so, kar ka takura shi. Ka ƙyale shi yi tunani tukuna don kar ya yanke hukunci cikin gaggawa, abin daga baya duk ya dame su.
No, not at all. Ai kawai ya rubuta. Ya rubuta. Ka san me yake faruwa? Let me tell you something. Kaga ita fa 'yata Jidda ba ma abokiyar haɗinsa ba ce.
Kaddara ce kawai ta kawo su. Jidda needs somebody that is more educated, civilized and exposed. Ba irin wannan ba. Look at him.
Okay.
Kai, Jamilu, ina za ka?
Zan je ne in ɗauko takardar in zo in rubuta sakin.
Yanzu Jamilu, ina ubanka, kana da wani hukunci da za ka iya yankewa ina zaune?
Afuwan Abba.
Zauna.
No, let him write. In fact, you don't even have to write it. Can you just say it?
Abba. Abba.
Kai Jamilu, kar ka furta. Kar ka furta, rabu da shi, kar ka furta. Shi kai haƙuri.
Ka san me nake so da kai? Na baka ultimatum kafin nan, kafin in tafi gida. Ka turo ta text cewa ka sake ta. Idan kuma baka turo ba, baka cika namiji ba. Sannan bari in gaya ma, ta Jidda, kana ganin kamar shi cannot live without you? Wallahi za ta rayu ba kai. It's just a matter of time. Za ta warware, ta fita daga damuwa, ta samu mutumin da yake daidai ita, ba irin ka ba. Unexposed fella. Sheikh, ban da lokacin batawa a nan. I have important things to do.
Professor.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoap, ba mu da na biyu.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa Suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House bata bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi House, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Tunda ka ci min mutunci, me zan zauna in yi maka? Ka ƙi ka bari a saki yan nan.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka saurare ni mana. Ya zan yadda ka kashe aure? Ai ba zai yiwu ba. Mu bar wannan magana. Wannan littattafan guda biyu ne na tanadan maka su. Akwai Hisnul Muslim, an fassara shi da Turanci da Hausa, addu'o'i ne. Sannan kuma akwai Arba'una Hadis, shi ma akwai fassararsa da Turanci.
Forty Hadith ina da shi, na kuma karanta shi in English.
To shi ne gashi, sai ka ci gaba da dubawa. Maganar Jamilu kuma, da Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Look, magana Jamilu na cika daina damuna da ita. Why are you intimidating me?
Me ka magana intimidating kuma?
Kai, ja mota mu tafi.
A'a. A yi mutum kullum a zafafa kamar taransifoma, ba ka da haƙuri.
Ni kaina in ba da ban Abba ba, duk ran da na samu dama, billahi lazi sai na sori mutumin nan sama.
Yaya, wannan magana kar ka bari Abba ya ji ka, don wallahi in ransa dubu ne duk sai ka bata su.
Kai bari, kai da a ce ni ya ɗaga shi ba abin da zai yi soka shi da ƙasa wallahi.
To, a hakan za ka ture shi?
A'a. Ruth, ina so ki san wannan mutane. Ko kin bi kin yi auren yanzu, ba ki dai ne za ki zauna ba. Sa kawo miki mata guda uku, ki ne za ki zama na huɗu. Kuma in an kawo wanda sun fi karfinki, kullum sai sun miki dukan siya, duka ne sai su yi miki.
Ai, uncle, ba a ce auren mace sama da guda ɗaya addinin Musulunci ya zama dole ba. Ga dai misali Malam Sali. Mama Rabia ita kaɗai ce matarsa. Kuma duk wani kula yana bata. Sannan malamin mu ma Islamiyya ma ya ce Alƙur'ani ita kaɗai ce littafin addinin da ta ce ma namiji ya tsaya da mace guda ɗaya tak idan har ya san ba zai kwatanta adalci ba.
To su sun damu da haka ne. Sun damu ne. Abin da za ki ga wanda yana sai da alewa ya je ya auri mata guda uku, bai damu ba ko za su kashe shi. He doesn't care. He doesn't care.
Uncle fa ban da ma niyan auren nan. Sannan kuma ko ina da shi idan na auri mai mata ai ba laifi ba ne. Gara na auri mai mata da na auri wanda zai iya jini ni kaɗai kuma yana da wasu guda 50 a waje.
Ruth, ke ba za ki gane abin da ina gaya miki ba. Ba wai maganar aure ne kawai ba fa. In kin yi wannan aure fa, baki da wani samun dama da zaki ko waje ne zaki je sai mijinki ya baki izini. Ko ina ne kuma zaki je sai an hada ki da wani sannan zaki je.
Of course, uncle, that is how it should be. I like it that way. Sannan wannan ai security ne. Wannan ita ce soyayya kuma ita ce kula. Ba takura ba ne.
Ruth, bari in gaya miki wani abu. Ko kin ki ko kin so, sai kin koma addinin gaskiya. Ruth, kin fa yi auren nan kin gani ba. Kin sha wahala sosai fa. Kin san irin mugun abun da yana cikin auren musulmi ba.
Gaskiya ne, uncle. Na yi auren nan. But maybe I'm one of that 10 da ba su da sa'a ne. Ba ga mata da yawa sun auri mazajensu suna zaune cikin ƙoshin lafiya ba wani hayaniya.
Kuma fa a Bilmo ma ina ganin mata da miji suna faɗa har suna kai wa junansu hannu.
Ruth, bari in gaya miki gaskiya.
Sa?
Ko kina so, ko ba kya so, dole sai kin dawo addinin gaskiya. I will never let you go. Don haka da ke da Davo sai kun dawo. This is a promise. Ke baki sa abin da yana damuna zuciya ba. Magana ki ya fasa min zuciya ne, mugu ne yanzu zuciya na mugu ne yana yi.
Uncle, kai haƙuri, ban yi niyyar ɓata ma rai ba. I'm sorry.
Shikenan, na gode da abin da ki yi mini, na gode, zan tafi. Amma na so ki san zuciya na a yanzu yana tafasa mugu ne.
I'm sorry, sir.
Zan tafi ne kawai. Babu komai. They are treating me as if I am not their brother.
Bulus.
Mene?
Uncle Bulus, an tsaya da Allah. Yanzu ita Zainab ɗin ma ba za ka tsaya ku yi sallama da ita ba sai ka tafi.
Malam, ba zan saya ba, ba zan saya ba sam. Kai malam, kai dai kawai ka koma cikin gidanka, ka koma kawai.
To, shikenan sai ka dawo.
Ai malam, zan dawo gidanka ai. Duk lokacin da na tashi zuwa zan zo gidanka. Zan zo.
Uncle Bulus, ka samu damuwa. Duk sanda kake da buƙatar za ka shigo gidan nan, to ka zo kai tsaye domin gidanku ne.
Eh.
Saboda akwai ƙanwarka a ciki, akwai kuma 'yarka.
To, shikenan, na gode, shikenan kawai.
Yawwa.
Shikenan.
Insha Allah, wata ran kai ma sai ka shigo cikin wannan addinin namu na musulunci. Kuma in Allah ya yarda, duk sanda za ka zo, duk sanda za ka shigo gidan nan sai ka sami imanin Zainab da na Fatima sun ci gaba.
A yallaɓai, an sai da antimita katan 20, sai kuma kayan da muka tura ga asibitin garin Maiduguri sun isa. Sai kuma
Abubakar.
Allah ya taimake ka.
Wannan lissafin duk da ka bar saboda ba gane komai nake ba.
Amma
Idan na tashi kawai zan neme ku.
Amma yallaɓai, ya kamata ka san kayan da suka fita saboda kwana 2 ba zuwa famasi ɗin kake ba.
Ina da komai a nan. Idan nan nutsu zan duba.
To shikenan yallaɓai, sai kuma batun kayan da za a shigo da su.
Assalamu alaikum.
Za a kawo.
Ɗan malam, ɗan malam. Ai ca ne bara in zo in yi maka gaisuwa da kuma murnar dawowarta. Allah sarki. Ana cewa Jidda ta tafi? Wallahi tallahi na ɗauka Jidda ta tafi kenan har abada. Dan tuni na fara addu'a Allah ya sa tsakaninmu da ita akwai nisa. To zai tafi lahira a wannan lokacin yanzu ba gama shiryawa ba. Ai ka tara abubuwa da yawa. Sannan kuma in zo in tambaye ka, shin kai ma yaushe za ka tafi? Tunda akwai ku na masoya alƙawarin kuka tare za ku mutu. Dan na san ba ka yi rayuwa babu Jidda ba ko?
Aba Alkasim, ya kake magana kamar baka san gidan da na fito ba. Ai kuma karatu dai daidai gwargwado irin na fidda malam kunya ai an yi shi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To ba ni labari, wai menene ya faru?
A kai, Abubakar ku je, Sunusi, ku je kawai sai na neme ku.
Malam Abubakar da Sunusi, to haka dai ku dinga sa hula ko? A dinga musu faɗa su dinga saka hula kuna rufe kai, ba ku dinga yawo da duk kai a buɗe ba kamar bayan akuya. A'a, ai yanda ƙannenka suke a gida ya kamata su ma wannan su zama tarbiyyar su iri ɗaya. Ba ni labari, wai me ya faru?
Kaga series ɗin nan ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi.
Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya.
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, Creamy Chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt. Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Kin gane? He will divorce her. Wato abin da na lura shi ne, ni na san cewa zai saki ta. Kawai dai abin da lura shi ne kaman baban baya so a yi sakin ne a gabana. But I'm sure he's going to make him divorce her. I'm sure.
Thank you, Prof. Ai duk gatan da za a yi ma Jidda, kayi. Jidda deserves a better husband.
That's why I would look out for some of the suitors da suka riƙa zuwa suna nuna cewa suna so su aure ta kafin ta auri wannan. Sai in duba a cikinsu in ga wanda ba shi da ra'ayin ya auri mace fiye da ɗaya, and I'll get her married to him.
That will not be a bad idea. Irin maza da suka kamance ta kenan. Namijin da za su zauna su biyu tak da yaran su biyu, maximum guda uku. Wanda in suna so za su je yawon shaƙatawa, su je bakin ruwa, irin a huta ɗin nan. Ni gaskiya ban ki su ce za su koma Turai da zama ba gaba ɗaya ba. Ya fi mana sauƙi.
Ai wato su wannan family ɗin, they are too conservative. Yanzu ki duba ki gani lokacin da aka yi auren su.
Saboda tsabar rashin wayewa irin ɗan cocktail, picnic, dinner da sauransu da ake so a yi. Wai gaba ɗaya suka ce mana ba za a yi ba, haram ne. I was pissed. Amma dai haka wani haƙura tunda take so je ta yi.
Abun takaici ma haka aka ɗauki Jidda aka kai ta gidan mijinta. In ba mu da muka yi organizing Mother's Night ba, shi ɗin ma ya hana ta zuwa.
Eh, ba damuwa. I'll take care of it yanzu. I'm just processing everything and waiting for her divorce papers.
Ke kuma ina zaki je kina tafiya tsumi-tsumi kamar wata marasa gaskiya?
Zan je ɗakina ne.
Kin ga wannan? Idan ta tashi aure, ai ba za mu taɓa bari ta yi gaban kanta ba. Ba wani magana ta yi making choice ɗinta. Mu da kanmu za mu zauna mu zaɓi wanda ya dace da ita, mu aure da ita. That's what we'll do.
So I prof, ita ba kaman Jidda ba. She's very choosy kuma tana da class. I'm very certain she can never make such mistake.
Let's hope so.
Kana ji ko? Ba kai ba ma. Ni karan kaina na ga yadda mutane suka dinga kira na suna min ta'aziyya suna gaishe ni. Ba don kuma so da sanin alaƙa ta da kai. Shi yasa suka kira suka gaishe ni. An abin ya san zuwa zuwa.
A wallahi waɗannan mutanen babu abin da zan ce musu, kawai sai dai in ce Allah ya isa.
To amma kun yi postin kun ga duniya cewa ƙarya ne, wani abin bai faru da gaske ba?
A kan me za mu yi wani posting? Babu wani wanda za mu yi wa posting. Sun ce ta mutu kuma Allah ya sa bata mutu ba, fakat shi kenan. Me a ciki?
Ba wanda ya kamata a yi. Abin da ya kamata a yi, Jidda ta yi bidiyo duniya ta ganta ra'ayi ainihin ga tana magana don a tabbatar cewa bata mutu ba. Kada wata ran wani ya ganta ya fita aure shi fatalwa ce. Ita da shegiyar zuciya, kai da shegiyar zuciya, ku je ku ce a mata da yawa.
Ya Allah mu bar wannan magana Alkasim, da Allah raba ni da abin da ke damuna.
Allah.
A'a.
To amma tambaye ka, wai garin yaya ma Jidda ta tuka mota daga nan har zuwa Kusfa? Na ga yarinyar da a nan cikin gari ma baka bari ta yi driving. Garin yaya wani irin sakarci ne wannan haka?
Alkasim, Jidda ta yi driving ta yi accident. Mutane sun yi posting suna cewa ta mutu. Allah ya takaita kuma bata mutu ba. Fakat iya abin da ya kamata ka sani kenan. Sauran abubuwan da suka faru ba lallai sai ka sani ba, abokina. Ha?
To, a ba komai. Gaskiya ne. A haka ne, haka ne, gaskiya ne. Na tabbatar duk abin da ka ɓoye mini, to ya kamata ka ɓoye mini shi ba ka gaya min shi ba. Ba komai.
Aunty Jidda, you got to do something wallahi. Kar ki yadda a kashe miki aure, zaki sha wahala.
Me kuma ya faru?
To. Dadi ne ya je gidan su Jamilu. Yanzu ya dawo, kuma ya tursasa akan dole sai Jamilu ya sake ki. Na san kuma daga ke har Jamilu ai ba za ku so hakan ba ko?
Hamida kenan. Jamilu da kike gani ko hauka yake ba zai iya saki na ba. Shi ma daɗi ya san da haka, barazana kawai yake masa. Shi yasa kika ga ma ni abin bai dame ni ba.
Ai kuwa you are making a regrettable mistake. Saboda yanzu dai shi Jamilu an fara kai shi bango.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Ƙarshen ta dai ya ce ya fasa auren. Kuma sai ya yi sabon alƙawari. Kai wannan karan ma har rubutu sai an yi. Kuma wallahi sai ya rantse da Alƙur'ani.
Naki tunanin da na daɗi da na momi daban ne. Su suna so sai ya sake ki. Ke kuma kina ganin cewa Jamilu ba zai sake ki ba.
Ba zai iya ba, kuma ki zuba ido ki gani.
I'm sorry, amma gaskiya ni tausayi ma kike ba.
Na?
Ban san da wani fuska zan kalli Fatima ba. Ji nake kamar in koma.
Umma, ke kika umarce ni da an kawo ki. Kuma yanzu kina faɗin wani magana, idan kuma kin ce na mai da ke ne sai in mai da ke. Kin san ni umarnin ki nake bi, duk abin da kika sa ni shi nake yi.
A'a Nasir, yanzu tare za mu shiga da kai.
A'a, ke dai za ki fara shiga, ni na shigo daga baya.
Ta ina ganin mun gama gyarawa ma ko? To yanzu je ki kicin ki ɗauko mana roban nan sai mu juye, sai a ɗebi ruwa a can a wanke, babu ruwa a kicin. Eh, ɗan madaidaiciya ba? Eh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maraba.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannun mu dai.
To.
Ina wuni.
Baiwa Allah, baƙuwa muka yi daga ina?
Daga Kano.
To masha Allah.
Mama?
Maraba lale na.
Mama, nan ma sai da kika biyo ni?
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda, mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda.
Ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar.